بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مولانا محمد وآله وصحبه. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd. Ina mai miƙa gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci zuwa ga baki ɗayan masu sauraron mu, maza da mata, yara da manya a duk inda suke. Muna mai gode wa Allah da ya ƙara dawo da mu cikin wannan shiri namu mai tarin albarka wanda muke gabatar da shi, musamman muke ɗan faɗakar da juna a game da matsalolin da ya shafe mu na rayuwa yau da kullum. Wanda in ban manta ba, muna magana ne akan tarbiyyar yara a Musulunci, wanda mun ɗauko tun daga bigire muna magana ta yadda za a yi a samu ginshiƙin tarbiyyar. Mun ɗora daga nan muka tafi, muka tafi har muka zo inda muka faɗa muna dai magana a cikin darasi da ya shafi auratayya. Mun yi bayanin yadda Musulunci ya tsara yadda ake so a yi aure. To yanzu mun gangaro muna so za mu yi magana ne akan zamantakewar auren, wanda daga nan ne kuma za mu ɗora har illa masha Allahu. Kafin in shiga cikin shirin kai tsaye, ina mai sake gabatar da kaina, ni ce 'yar uwarku a Husaina Ammai Mai Zare. To alhamdulillah. Bayan haka mun tsaya bayan duk bayanin da muka yi dalla-dalla, daki-daki, da matsalolin da muka ɗauko da yadda muka gabatar da ingantacciyar hanya da Musulunci ya ɗora akan haka yake so a yi aure. To yanzu za mu ɗora a kai. Bayan an samu ƙulluwar aure a tsari irin na addinin Musulunci da sunna irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai zamantakewar auren. A farin farawa muna son dai mu ba junanmu shawara, mu yi wa junanmu nasiha inda Musulunci ya ce yana son mu kasance duk wani musulmi ya rayu. To haka a rayuwar gidan aure Musulunci ya koyar da mu kan cewar rayuwar aure dai da farko ibada ce. Za mu yi ta domin Allah, mu sani bauta wa Allah za mu yi ko bautar Allah muke cikin yi, ta yanda za mu yi ƙoƙari mu gina a kan yardar Allah, mu bi umarninsa, mu bar haninsa. Mu taimaka wa juna. Ita mata, mijinki ya fita ya tafi nemo abinci, ki yi iya ƙoƙarinki ta wajen tafi da gida a cikin tsoron Allah da ƙaunar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan da samun darasi cewar shi Annabi lokacinsa da sahabbansa ya suka yi rayuwa da iyalansa a cikin gidajensu, matayensu ya suka tafi da gidajensu. Mun samu cewa matan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da kan 'ya'yansa da matan sahabbai sun tsaya tsayin daka ta wajen tafi da gida, ta hidimta wa gida, ta kyautata wa miji har kafin a zo a fara zancen 'ya'ya. Ke mace haƙƙinki ne, tunda a zamantakewa aure ana son taimakekeniya. Mai gida ya tafi nema, kafin ya tafi ki yi iya ƙoƙarinki kin tashi ta wajen kyautata masa abin da zai ci, abin da zai faranta masa, zai fita ki taya shi da addu'a, addu'ar da za ta ƙarfafa masa gwiwa. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara. Idan ɗan kasuwa ne, yallaɓai a yi ƙoƙari dai duk yadda za a yi, a yi taka tsantsan, a yi tsantseni, abin da za a samo mana ya zama halal ne. Zan iya jurewa yunwa amma ba zan iya jurewa azabar wuta ba. Haka aka samo matan sahabbai su ne wa mazajensu nasiha in za su fita. To ke ma 'yar baiwar Allah haka ya kamata ki yi. To yallaɓai za a fita, Allah ba da sa'a. A yi ƙoƙari yallaɓai abin da za a samo mana ya zama halal ne. Idan kuma Allah bai hore ba, abin duk da ya sawwaƙa aka samu, za mu iya haƙuri mu yi maneji da shi.
Shi kuma maigida ya zama mai fahimta, kada dan mata ta zo da kalamai irin wannan ka ɗauka wata magana ce ta daban. Don mu a Hausawa za ka ga wasu abubuwan matan suna son su kyautata, sai kuma mazan su zo da gurguwar fahimta. Kamar yadda akwai lokacin da namijin yana son ya kyautata, ita ma matar ta zo da gurguwar fahimta. To duk ya kamata mu fahimci juna, mu wa juna uzuri ta yanda zamanmu zai yi armashi, za mu ji daɗin zamantakewanmu. Shi kuma maigida shi ma ya fita nema, ya yi iya ƙoƙarinsa ta wajen duk abin da zai nema, ya nemo halal. Ta yanda Allah zai inganta masa zuri'arsa, don ya ciyar da su da halal, wajen tarbiyyarsu za ta yi masa sauƙi ba tare da wata mashakka ba. Mun samo cewar matan Annabi da 'ya'yansa da sahabbansa sun kasance a cikin gidansu, mataye a gida, uwaye a gida, malamai a gida. To haka mu ma ya kamata mu kasance a cikin gidajenmu. Ki kasance mai tsafta ta yanda za ki tafi da harkokin gida, ki kasance mai addini, kar ki wasa. Duk wasu abubuwa da shari'a ta zo da su wanda ya kasance a addininmu ya kasance mana farilla ne, ki zo da su, wanda ya kasance nafila ne ki ƙoƙari ki kamanta. Sunnoni duk da mustahabbai duk ki kwatanta. Sannan ki kiyaye da azkar ɗinki wanda ake buƙata, wanda Annabi ya yi rayuwa a kansu 24 hours na Manzon Allah, ke ma ki kasance kina tare da wannan azkar ɗin. Kin tashi daga bacci akwai azkar. Za ki shiga banɗaki akwai azkar. Duk wani motsinki dai kamar yadda shari'a ta tsara azkar ɗinki kar ki wasa da su. Sannan idan kuma a matsayinki na amarya ko matar gida, idan mijin naki Allah ya azurta shi ya kasance yana da rufin asiri wanda aiki ma ba a buƙatar ki, akwai ma'aikatan da za su yi, to ki zama mai supervising ɗinsu, kina sa ido ta wajen yadda gidanku zai tafi yanda ya kamata. Haka idan ma Allah ya yassare ko ya azurta cewar mijin ma abincin da zai ci akwai masu dafawa, ba ke za ki dafa ba, shi ma ki zama kina mai sa ido, ki ga tabbatar me mijinki zai ci, wane ɗanɗano ya fi so. Ki zamanto a tsaye wajen tsayawa ki ga an yi wa mijinki abin da ya cancanta a yi masa, abin da zai faranta masa ciki. Ba ki saka wa ma'aikata cewar tunda da 'yan aiki komai suka yi aka bashi yayi daidai ba, a'a. Haƙƙinki ne ke kuma ki tsaya ki tabbatar abin da za a bashi yayi daidai da ra'ayinsa, yayi daidai da zaɓinsa, yayi daidai da abin da ransa yake so. Idan kuma Allah ya ƙaddara mijin ba mai hali ba ne, ke za ki tafi da gidanki, ke za ki wa mijinki girki a gwargwadon abin da Allah ya yassare muku, ki iya tsayin daka ki, ki sarrafa muku abincin da zai ci, wanda zai faranta masa ciki, wanda ɗanɗanon zai masa daɗi. Haka gwargwadon halin da Allah ya hore muku na abin da za ki zuba masa abincin ya kasance cikin tsafta, wanda shi ma zai ji daɗi, ya kasance cikin farin ciki da nishaɗi. Sannan duk sanda maigida ya fita nema ko ya kawo, ki sani cewar ba mai yi banda Allah. Duk abin da ika ki ɗauka rabonku ne, abin da Allah ya ƙaddara zai ba ku kenan. Idan baki sami yanda kike so ba, ki ɗauka ba laifinsa ba ne, haka Allah ya so da ku arzikinku tun ran gini, tun ran zane, tun kana cikin mahaifa aka tsara muku rabonku da za ku samu. Kuma wani baya cin rabon wani. Duk abin da kika kun samu, to dama haka Allah ya ƙaddara za ku samu. Don haka ki zama mai haƙuri, ki zama mai juriya, ki zama mai gode wa Allah a duk yanayin da kika samu kanki. Haka kai ma maigida ka zama mai ƙwazo wajen neman. In kai ƙwazonka sai kuma ka bar wa Allah ne saura cewar ka yi naka, Allah ya taya maka, tunda Allah ke yi, kuma gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara zai baka na arziki ba zai wuce ka ba. Kuma abin da Allah ya yi ba rabonka ba ne, ba za ka same shi ba. Kamar yadda Bahaushe yake cewa zafin nema baya kawo samu. To ka ɗauka duk sanda ka fita nema, ka sa ƙafarka ta dama, ka fita da azkar ɗinka na fita daga gida, ka yi kyakkyawan niyya cewar za ka nemi halal, kuma Allah ya ƙaddaro ya sa ka a duniya don bautarsa, kuma za ka fita nema ne da zummar cewar Allah ya ƙaddara sai ka tashi za ka samu, kuma ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka ta neman halal ɗinka, sannan ka zama mai godiya, ka zama mai tawakkali, ka gode wa kaɗan sai Allah ya ƙara maka da yawa. Allah dai ya sa mu dace.
Allah ya taya mana, ya albarkaci lamarinmu, ya daɗe mana sutura. Sannan kai ma mai gida ka iya tsayin daka ta wajen kiyaye duk wani azkar wanda aka ce maka Annabi ya yi a 24 hours nasa. Kai ma ka tsaya tsayin daka ta wajen kiyaye azkar. Ka fita kasuwa, addu'o'in da ake na shiga kasuwa ka kiyaye su. Zuwa masallaci za ka yi sallah, tafiya zuwa masallaci ka kiyaye su. Duk wani abu dai da aka ce wannan azkar ne ana so ka yi, ka kiyaye shi. Haka za ka dawo gida, azkar ɗin shiga gida ka kiyaye shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.